لك الحمد يا مولاي في السر والجهر على نعمة القرآن يسرت للذكر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dausayin Musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio, wanda ke cikin garin Kaduna. Shirin da yake zuwa muku a kowace ranar Asabar ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10. Shiri ne wanda muke kawo muku shi a akwatunan talabijin, a lokaci guda kuma ake sauraron sa a akwatunan rediyo. A makasudin wannan shiri, har kullum mukan maimaita, muna faɗa muna maimaita cewa an ɓullo da wannan shiri ne domin sadar da mai kallo da saurare da malumman da suka yi masa nisa, a kusanto masa da su ta yadda za a ba shi wata dama wacce zai musu tambaya kai tsaye a dukkan abin da ya shige musu duhu cikin al'amarinmu na addinin Musulunci. A wannan shiri, mai kallo da saurare yana da gata ta yin tambayar duk abin da yake so ya yi tambaya, amma dole a kiyaye sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, tambaya ta zama mai amfani. Sharaɗi na biyu, tambayar ta kasance cikin ladabi da biyayya. Sannan kuma idan mai kallo da saurare bai manta ba, wannan shiri na Dausayin Musulunci shiri ne wanda muke raba shi gida biyu. Kashi na farko muna kiransa da suna matashiya. Matashiya shine mu ba malam dama inda zai ɗauko wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, ko ya ɗauko wani hadisi daga cikin hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya karanta mana, ya fassara mana, ya fitar mana da fiƙihun da ke ciki. Sannan bayan malam ya gama, sai mu ba da damar da muka ambata tun daga farko ta yin tambayoyi a kan duk abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Yau ma kamar kullum, Alhamis 5 ga watan Muharram, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya zo daidai da 13 ga watan Agusta a kalanda ta miladiya 2021. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi na Dausayin Musulunci don gabatar da karatuttuka kamar yadda muka ambata. A tare da mu a wannan zama na yau muna tare da babban malaminmu wanda shi ya assasa wannan shiri sama da tashiya, inda malam yake da zaɓi na karantar da mu abin da ya ga ya kamata ya karantar da mu kafin ya ba mu damar da za mu buɗe layuka don mai kallo da saurare ya masa tambaya. Akaramakallahu, bismillah.
Alhamdulillahi ala karamihi wa ihsanihi wa mannihi wa tawfiqihi wa ni'matihi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma sha'a min shay'in ba'd. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan kafa ta wato DITV da Alheri Radio, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da kuma fatan kusan shekara 2 da ba a ganni a cikin wannan shiri ba. Abubuwan da ya faru dai kun san halin da ƙasa ta shiga na corona da kuma yanayi da aka samu na canje-canje. Muna fata duk haka Allah ya sa ya zama alheri.
Amin.
To kuma gashi mun shiga sabuwar shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. To, duk sanda aka samu canji irin wannan na hijira, abubuwa sukan kasu kashi uku. Na farko, akwai abubuwan da ake yi saboda an fita daga watan Almuharram, An fita daga watan Zulhijja an shiga watan Almuharram. Watan Zulhijja wata ne mai alfarma. Watan Muharram ma wata ne mai alfarma. Waɗannan watanni guda biyu suna cikin watanni masu alfarma da Allah ya ce min ha arba'atun hurum. Zalika dinul Qayyim. To tunda suna da alfarma watannin guda biyu, menene alfarmarsu? Shine mataki na farko. Alfarmarsu shine ba a faɗa, ba a rikici, ba a zubar da jini, ba a tashin hankali, ba a yin fitintunu. In ma akwai gaba a yafe, in akwai fitina a lafar da ita. Wannan alfarmar tana nan har yau. Kuma da yawa za ka ga cewa ba mu fahimci alfarmar waɗannan watannin masu alfarma ba. To kuma rashin sanin alfarma ba ƙaramin matsala ba ce, domin za a yi ta yin abubuwa da bai kamata ba a lokacin da Allah ya hana. Sannan abu na biyu, shin akwai wani abu da musulunci ya tanada ga wanda zai shiga sabuwar shekara? Ko babu wani tanadi da musulunci ya yi game da shiga sabuwar shekara? Wasu sukan yi abubuwa guda uku idan za a shiga sabuwar shekara. Abu na farko shine sukan yi azumi ƙarshe ga watan Zulhijja, wato 30 ga watan Zulhijja da kuma 1 ga watan Almuharram.
Sun rufe kuma sun buɗe.
Sun rufe da azumi, sun buɗe da azumi. Wasu kuma sukan yi wato su yi wasu salloli da ake na ƙarshen shekara da kuma salloli da ake na sabon shekara. Sai mutum ya kwana yana sallah daren ƙarshe na shekara, ya kwana yana sallah a daren farko na shekara. Wasu kuma sukan ba da wani lazimi da addu'o'i cewa na farkon shekara, na sabuwar shekara. To gaskiya waɗannan ukun ba wanda ya tabbata.
Allahu akbar.
Na ɗaya kenan. Na biyu, idan an shiga Almuharram, watan an kira shi Almuharram, wato wata mai alfarma. Alfarmarsa ta faru ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce watan Almuharram watan Allah ne. Duk abin da aka ce na Allah ne, to kaga abu ne mai daraja, kuma abu ne mai girma. Da haka an kira watan Almuharram watan Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani wata da Allah yake son ai azumi a cikinsa bayan Ramadana kamar watan Allah Al-Muharram.
Allahu akbar.
Mun san a kalanda ta musulunci muna da watanni ne guda 12. Kuma dukkan watannin nan 12 kowanne yana da ma'ana a cikin sunansa. Al-Muharram dai an ciro shi ne daga harrama yuharrimu tahrim. Muharram ism maf'ul ne, muharrim ism fa'il. Ana jam'insa a maharima ko maharima ko muharramat. Wato wata mai alfarma, wata mai daraja, wata mai kima. Wanda shine farko a kalandar musulunci. Daga shi sai watan Safar. Safar daga sifir ne. Sifir yana nufin khali, makanin khali, inda ba kowa. So da haka watan wata ne da ake tafiye-tafiye da yawace-yawace da balaguro. So da haka sai aka kira shi da watan Safar. Sifir, babu. Rabi'ul Awwal da Rabi'ul Thani wata ne na cin gajiyar kaka. Manoma da makiyaya da masu fatauci suna kallon waɗannan watanni guda biyun da ake samun gajiyar kaka a ciki. Alheri da yawa yakan zo. Da haka sai aka kira su da watanni wato na cin gajiya. Shi ne ake kira Rabi'u Al-Awwal da Rabi'u Athani. Kaga kenan watan cin gajiya da kaka. Jumadal Ula da Jumadal Thaniya su kuma watanni ne da suka samo daga jamuda. In an ce jamuda yana nufin ya daskare. Saboda tsananin sanyi da ake a irin wannan watannin. Har ta kai ruwa yana daskarewa. To sai aka kira shi watan daskarewar ruwa na farko da watan daskarewar ruwa na biyu. To daga shi sai Rajab. Rajab mina tarjib. Wa tarjib yana nufin at-ta'zim, wato girmamawa. Amrun murajjab ai mu'azzam. Wata ne da shi ne cikon watanni na huɗu masu alfarma. Zulqa'ada, Zulhajji, Al-Muharram da kuma Rajab. Wanda ke tsakanin Jumadal Akhira da kuma Sha'aban.
Akan makalla, wasu na cewa Zulqa'ada, wasu na cewa Zulhijja, wanne ne daidai?
Duk ɗaya ne, duk daidai ne. Ana cewa Zilqa'adati ko Zilqi'idati. Zulhijja ko Zulhajja. Zulhajj. Saboda shi ƙa'ada ya ƙa'udu qu'udan.
Yana nufin zama. Ana cewa ƙa'ada ya ƙa'udu uqud, zauna. To ƙi'ida yana nufin hai'ar zaman. Ƙa'ada kuma zaman. Da aka kaga duk wanne a Laraba suna karanta shi da zul ƙi'idati ko zil ƙa'adati. Haka zulhijja ko zulhajj, akwai alhajju, akwai alhijja. Wato yana nufin ziyara. Da haka waɗannan duka ana faɗa. To Sha'ban kuma daga tashaqqub ne, wa tashaqqub yana nufin at-tafarruq. Abin da ya rarrabu ya tsatsage. An taɓa yin wani yaƙi a wannan watan wanda ya ja ƙabilu suka yi faɗa tsakaninsu, aka yi faɗan basasa, aka tarwatse ko ya kama gabansa. To sai aka ciro sunan daga wannan hadisar ake kiransa watan Sha'ban, tashaqqubul qaba'il. To daga shi sai Ramadan. Ramadan min ar-ramda, ar-ramda'u shiddatul harr. Yana nufin tsananin zafi. Al-mustajiri li amrin inda darratihi kal mustajiri min ar-ramda'i bin nari. Saboda haka sai Allah ya sanya shi kuma ya zama wata mai albarka, aka saukar da Qur'ani a cikinsa, sai aka musanya zafin aka saukar da albarka, sai ya zama wata ne mai daraja. Shi kadai ne Allah ya kama sunansa Alqur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Daga nan sai Shawwal. Shawwal fa'al. Ashalatil iblu bi azyaliha, idan raƙuma suna yin barbara suna ɗaga kafafuwansu haka. To daga wannan ɗaga kafafuwan da suke, saboda wata ne da ake haɗa raƙuma guri guda, ana shirya su domin shirin aikin hajji. Saboda haka sai aka kira shi da suna Shawwal daga shalatil ibl. Sai Zulqa'adati ɗin, wato watan hutu, watan zama. Ana hutawa ne a tsara yadda za a tsara aikin hajji da ziyara da Larabawa za su kawo daga ko'ina su shigo cikin garin Makka. To sai aka samu suna daga wannan aikin da ake a lokacin, shine watan tsare-tsare da kuma hutu, shine watan Zulqa'adati. Zulqi'idati. To daga shi sai watan ƙarshe shine Zulhijja. To abin da yasa aka kafe kalanda, da can musulunci babu kalanda. Lokacin Sayyidina Umar an riga an kafa gwamnoni, an ci ƙasashe. Kuma ƙasashen har ya kai inda Rum take da ƙarfi, shine wato cikin Sham da Siriya yanzu, wanda ake kira Siriya yanzu. Ka san da duk ƙasa ɗaya ce a haɗe, da ita kanta Siriyan da Jordan da Palestine da Isra'il, duk ƙasa ɗaya ce.
Za ka rarraba su ƙasa
Da aka rarraba su ƙasa huɗu. To saboda haka a lokacin Rum ne suke da mulki a gurin. Su aka fatattaka aka kwato masallacin Qudus. Nan kuma akwai Farisa, su kuma cikin Iraki da Iran da wannan gurin duk daular Sasaniya ce. Daular Farisawa. To sai ya zama waɗannan su ne ake kira Farisa da Rum, masu ƙarfin duniya a lokacin. To ko musulunci ya riga ya ciwo yankunan. To sai ya zama su waɗannan suna da kalandar su ta maguzanci, waɗannan kuma suna da kalandar su ta Kiristanci. To sai aka shawarci Sayyidina Umar cewa ya kamata mu ma musulmi mu kafe kalanda. To sai ya kira shura, aka kira manyan sahabbai domin a tattauna ya za a yi a kafa kalanda, ya zama wa musulmi muna da kalandar mu. Tunda duk waɗancan kalandodin sun gabaci namu. To sai aka ce to me yake faruwa ake kafe kalanda? Sai aka ce ana fara wani abu babba da ya faru wanda kowa ya san da shi. To shi ake amfani da shi sai a kafe kalanda. To sai ya shawarci sahabbai, to mu muna da abubuwa da yawa da suka faru a musulunci. Akwai haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan giwa, amal fili, shekarar giwa, shaharul fili, yawmul fili. Akwai kuma wato fara yi wa annabi wahayi sallallahu alaihi wasallam a cikin garu Hira. Akwai kuma hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sannan akwai kuma wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 11 bayan hijira a Madina. To ne za a ɗauka a ciki? Wasu sahabbai sai suka ba da shawara a yi amfani da wafati, domin su ma Nasara suna amfani da wafati, suna cewa after death. To mu ma mu ɗauki after death ɗin mu cewa yau shekara kaza da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ne ce a'a, bai kamata mu kafe kalanda mun yi koyi da wasu ba. Sai ka ce to a ɗauki haihuwa. Za ka ce haihuwan ma mafi yawa wasu kan yi amfani da haihuwar sarakunansu. To mu ma kan mu yi amfani da haihuwa.
Haihuwa.
Sai suka ce to a yi amfani da fara wahayi. Sai suka ce a yi amfani da hijira. Sai dan Umar ya ce mu ɗau hijirar.
Allahu akbar.
Yace saboda akwai abubuwa uku a cikin hijiran nan. Na farko, hijira shi ya bambanta surorin Alƙur'ani.
Ake cewa suratul Makka da Madaniya. Da ayoyin ma Makkiya da Madaniya. Sannan abu na biyu, tashin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka ya dawo Madina ya canza tarihi na yanayin yadda da'awar musulunci take. Da can da'awa ake, yanzu kuma gwamnati aka kafa. Sannan na uku, an samu istiƙira'i, wato zaunannen abu wanda da manyan biranen Jaziratul Arab, ana kiransu tsibirin Larabawa, manyan biranen guda uku ne: Makka da Madina da Ɗa'if. To da ba a da Makka, ba a da Ɗa'if ɗin, ba a da Madina. To yanzu an samu birni ɗaya. Musulunci ya samu birni ɗaya a cikin manyan birane guda uku. To kaga wannan hadisa ce da ba za a manta da ita. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai Isra'i, Jibrilu ne ya zo da buraka, aka hau aka tafi. Da zai mi'iraji, sama aka yi. Amma hijira sai aka ce ya tafi da kansa. Saboda a nuna mana mahimmancin hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a turo buraka ta hijira da shi ba. Aka ce tsara yadda zai hijira. Har ya shiga kogon Thaur, suka yi kwana 3 wajen awa 72. To wannan babban abu ne da kai bai kamata a bar shi ta. To amma kuma sai ya zama hijira ita kuma a cikin watan Rabi'ul Awwal aka yi, ba a cikin Al-Muharram.
To na'am.
Da haka sai suka ce to a fara lissafin kalanda daga Rabi'ul Awwal.
Ya zama shine watan farko.
Yawa, zama shine watan farko.
Na'am.
Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, to ai shi Al-Muharram shine watan farko idan an ƙare aikin haji. Aikin haji kuma shine babban abin da Larabawa suke in sun gama shi, to daga nan suke fara lissafin sabuwar shekaran na gaba.
Na'am.
Sadaka Al-Muharram za a koma.
Na'am.
Sannan Al-Muharram da Zulhijja duk watanni ne masu alfarma. To a fita daga wata mai alfarma a shiga wata mai alfarma ya fi a shiga a fara shekara da ba da wata mai alfarma ba, a ƙare ta ba da wata mai alfarma ba. Domin Rabiul Awwal da Rabiul Sani duk ba sa cikin waɗannan watannin guda huɗu da Allah ya ce min ha arba'atun hurum.
Na'am.
To kaga tattaunawa ta ilimi da basira.
Allahu akbar.
Dama an ce abinda ba nassi, wa amruhum shura bainahum. Ai shura, a fafaɗi ra'ayi, a zaɓi wanda ya dace.
Allahu akbar.
Da haka sai aka yadda za a kafe kalanda, za a fara amfani da kalanda ta musulunci.
Na'am.
To kaji tarihin yadda ita wannan kalanda ta fara, ake cewa bayan hijira.
Na'am.
Ana amfani da kalmar hijira ne, amma hijira ba a cikin Almuharram aka yi ta ba.
Na'am.
An yi tariyar wata biyu ba don a fara daga sabuwar shekara, amma kuma sunanta a sa mata hijira.
Allahu akbar. Kaga yawanci kila mutane suna amfani da kalanda amma ba su ma san tarihin ta ba.
Yawwa, to kaga amfanin wannan kenan.
Allah ya saka da
Sannan na biyu, akwai azumi da ake a cikin wannan watan wanda ake kiransa azumin Ashura.
Na'am.
Wannan azumi, kalandar mu ta wannan shekara ta fara ne da ranar Talata.
Na'am.
To kaga Talata ɗaya, Laraba biyu, Alhamis uku, Juma'a huɗu, Asabar yau biyar. Kaga Lahadi shida, Litinin bakwai, Talata takwas, Laraba tara, Alhamis 10.
Na'am. Na'am.
Kaga azumin Ashura zai kama ranar 10 ga wata, shine ranar Alhamis.
Na'am.
Kuma zai zama Alhamis kuma ya dace da azumin da ake na nafila.
Na'am.
Kaga an samu abu biyu.
Na'am.
Ga azumin Alhamis kuma ga shi ne ranar Ashura.
Alhamis. Na'am.
Ran Laraba kuma ita ce Tasu'a.
Na'am.
To shi sa ake son mutum ya yi azumin biyu. Ɗaya annabi yayi, ɗaya annabi yayi niyyar yi.
To wanne ne yayi, wanne ne bai yi ba?
Yayi na ranar 10 ga wata, yayi niyyar yin na tara.
Na'am.
Yace idan Allah ya raya ni zuwa shekara ta gaba zan yi azumin tara. Sai zama bai kai wannan shekara ba, Allah ya karɓi ransa.
Allahu akbar.
Sai malamai suka ce to tunda manzon Allah yayi niyyar yi, to kenan da ba dan Allah ya karɓi ransa ba da zai yi.
Da ya yi shi.
Zaka za a iya yi.
Na'am.
Sai ya zama sai a yi na tara saboda waccan niyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma a yi na 10.
Na'am.
Shi yasa zaka ga na taran bai zo da wata falala ba.
Na'am. Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba.
Allahu
Amma na goman shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Muslim cewa ina fata ya kankare zunubin shekara guda da ta wuce. Haka a cikin Fatahil Bari, Ibn Hajar Asqalani sharhin Bukhari yayi bayani. Haka a cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim yayi bayani cewa wannan azumi na Ashura yana da matakai guda uku.
Na'am.
Wasu ma malama sun kai shi matakai biyar.
Na'am.
Matakin farko shine kai azumin Ashura shi kaɗai.
Na'am.
Mataki na biyu shine ka haɗa Tasu'a da Ashura.
Na'am.
Mataki na uku, kai uku, kai tara, kai 10, kai 11.
Kenan idan mutum zai haka a wannan shekarar, sai Alhamis ya yi Laraba, ya yi Alhamis, ya yi Juma'a.
Na'am.
Kuma dama Juma'a ba a ware mata azumi ita kaɗai, sai in za a haɗa ta da Alhamis ko za a haɗa ta da Asabar. To kaga a nan ta haɗu da Alhamis.
Na'am.
Sai zai mutum ya yi uku. Ko kuma mutum ya yi 9 da 10, ko ya 10 da 11, ko kuma ya 10n kawai.
Na'am.
Amma ba zai yi 9 kawai ba.
Na'am.
Ko ya yi 9 da 11 tsallake 10 ba.
Na'am.
Kenan sura uku ta halatta, sura biyu ba ta halatta ba.
Na'am.
Sura da bata halatta ba shine kai 9 kaɗai ka bar 10. Ko kuma ka yi 9 da 11 ka tsallake 10. Waɗannan sura biyun ba a yi. Amma za ka iya yin 9, 10, 11. Za kuma ka iya yin 9 da 10 ko 10 da 11.
Akramakallah, akwai bambanci wajen lada tsakanin waɗannan surori guda uku?
Bambancin shine idan kai ɗaya ai ladan ɗaya za a baka, in kai biyu ladan biyu za a baka, in kai uku ladan uku za a baka.
Na'am.
Kuma wannan watan yana cikin watannin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yawaita azumi, amma bai faɗi yaya za a yawaita azumin ba.
Na'am.
Tunda bai faɗi yadda za a yawaita azumin ba, sai aka ɗauko to yaya ake azumin nafila.
Na'am.
Sai aka ga azumin nafila a watan zai zama matakai huɗu.
Na'am.
Matakin farko za ka iya yin azumin Annabi Dawud alaihi salam. Kai yau ka sha gobe, kai yau ka sha gobe. Sai zama a cikin watan Almuharram ka yi azumi 15, kuma ya dace da azumin Annabi Dawud.
Na'am.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Na biyu, za ka iya na Litinin da Alhamis. Kaga kana da Litinin da Alhamis guda takwas a cikin wata. Alhamis huɗu, Litinin huɗu. Ka kai azumi takwas a cikin watan Almuharram.
Na'am.
Sannan na uku, za ka iya yin Tasu'a da Ashura da kuma Hadi Ashar ko Ihda Ashar.
Na'am.
Ka kai uku kenan. Za kuma ka iya yin ranan ta kamanta, domin al'adan ba ita ta turo wa kanta ba.
Allahu akbar.
Sai ya zama kenan
Lokacin matar da bata samu wani laruran ba ita ma kuma ta yi azumi.
Yawwa, Isa annabi yake cewa uzuru wa firatin habasahumul marad. An yi tafiya, an sha wahala, an hau tudu, an gangara, an sha rana. Sai annabi ya kalli sahabbai ya ce akwai wasu mutane suna nan a Madina ba su zo nan ba, amma duk ladan da aka baku sai an ba su.
Allahu akbar.
Yace kun san dalili? Yace da ba dan suna da larura ba da sun kasance tare da ku.
Allahu akbar.
Wannan dalilin ne yasa Allah zai rubuta musu duk wahalar da kuka sha sai an ba su lada, saboda uzuri ko rashin lafiya.
Allahu
To haka nan mace ai laruran al'ada nau'i ne na rashin lafiya. To sai a shigar da ita a cikin ladan wannan azumin da ta yi.
Na'am.
Don shi ba a rama shi. Sannan mutum zai iya mantawa cewa yau Ashura'a.
Na'am.
Sai ya tashi da azumi, sai ya tashi baya azumi. Ya ce a kawo masa breakfast, an kawo masa, ta ce ah, ka manta yau Ashura?
Na'am.
Kuma gashi bai ɗauko niyya ba.
Na'am.
To bambancin azumin nafila da na farilla, zai iya ƙullan niyya daga nan yayi gaba.
Na'am.
Saɓanin na farilla da sai ka kwana da niyya.
Na'am.
Shi ko na nafila in dai baka ci komai ba, zaka iya ƙulla niyya daga nan har zuwa 15 rana.
Akramakallah, in an ci fa bisa mantuwa ya manta cewa yau ne Ashura?
A in ya riga ya ci shikenan kuma.
Ya ci gaba da ci.
Ya ci gaba da ci. Saɓanin kuma wanda shi bai ci ba, ko kuma ya ɗauko azumin ya manta ya ci.
Na'am. Na'am.
Kaga ashe cin biyu ne kenan.
Na'am.
Wanda bai niyya azumi ba kuma ya ci abinci.
Na'am.
Kuma sai aka ce masa Ashura ne, to kaga wannan ai dama bai niyya ba ko bai ya kuma ya ci abinci.
Na'am.
Shi kuma wancan ya ɗauko azumin sai ya manta ya ci abinci. To shi wani azumin sa na nan.
Na'am.
Man nasiya fa akala aw shariba fa huwa sa'im falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Shi wannan yana da azumi.
Allah ya saka alkhairi. Na'am.
To sannan abu na ƙarshe, wasu kan mai da ranar Ashura ta zama ranar baƙin ciki.
Na'am.
Wasu kuma sukan mai da ranar Ashura ta zama ranar farin ciki. To duka biyun bai tabbata.
Na'am.
Abin da ya faru shine ranar Ashura ta dace da ranar da aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hussein.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duka mu mun yi tir, mun yi Allah wadai, ko mun ce Allah ya tsine wa wanda ya kashe Husaini ko waye.
Na'am.
To amma waye?
Ba sani ba.
Yawwa, yanzu Husaini yana gaban Allah, wanda ya kashe shi yana gaban Allah.
Allahu
An gama hukunci. Kai wani hukunci za ka yi?
akbar.
Da wanda ya kashe Husaini yana nan sai mu je mu kamo shi. Ko?
Na'am.
Ko kuma da muna nan ƙaramar da Allah ya sa ba ma nan. Don in ka ce da ma ina nan, wataƙila sai Allah ya kawo ka zamani kuma ya jarabce ka kana cikin masu kisa.
Allahu akbar.
To tunda Allah ya ɗauke ka, to sai ka wasu siyasantar da ranar. Sai mutum ya zo ya fashe ma da kuka, an kai magana ce an kashe Husaini. Yau shekara nawa da kashe Sayyidina Husaini? Shekara 1000 da to ni na kashe shi ko na goyi ba aka kashe shi.
Me ne zaka zo kai mun kamfen da wannan? Wasu kuma da suka ga abin yayi yawa na masu kamfen, su kuma suka ƙirƙiro farin ciki cewa ranar cika ciki ce.
Na'am.
Sai ai ta yanka kaji, ana ta rana, ana ta facaka, har ma suka ƙirƙiro wasu bidiyoyi guda huɗu. Wai duk mutumin da ya sa zare a jikin allura guda bakwai a hasken wata a ranar, idonsa ba zai mutu ba a wannan shekarar. Sannan kuma wanda ya haɗiye alkama guda bakwai, shi kuma zai yi farin ciki ranar alkiyama. Haka kuma wanda ya sha ruwan rijiya bakwai, shi kuma ba zai yi ciwon ciki ba, ba zai kamu da sihiri da tsafi da sauransu ba.
Subhanallah.
Akwai kuma kuɗin shara da ake bayarwa. Akwai masu ajiye jelar rago a dafa, ana kiranta ranar cika ciki. To duka waɗannan abubuwa ne da malamai mafi yawa ba su tabbatar da su ba.
Na'am.
Abin da ya kamata kawai ka yi azumi guda ɗaya, kuma ka san rana ce da abin farin ciki ya faru, abin baƙin ciki ya faru. Amma dan abin farin ciki ya faru a rana baya canza mata tarihi. Kamar yanzu da za mu ce mu bincika duk wani babban mutum mai daraja a musulunci da ya rasu, mu mai da ranarsa ranar baƙin ciki, da ba za mu samu ranar farin ciki ba.
Allahu Akbar.
Yanzu kenan ranar 12 ga watan Rabiul Awwal in ta zagayo duk sai mu ta kuka, saboda a ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Amma ga yanzu ma bikin ma maulidi ake a ranar, kuma ranar ce Annabi ya wafati. Ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ya wafati.
Na'am.
Kaga kenan muka ce za mu ɗauki duk wani mai daraja idan ya yi wafati mai da ranarsa ranar biki, wa fi cancanta a yi haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da sai mu ce to yaushe ya wafati? Don Anas ya ce ranar da manzon Allah ya fati komai baki yayi, komai yayi baki.
Allahu Akbar.
Yace kamar ranar da ya shigo Madina komai ya fari.
Allahu Akbar.
Amma kaga ba wanda ya ce a mai da wannan rana. Haka nan Sayyidina Umar kashe shi aka yi, da sai mu binciko ranar mu ce to tunda Abu Lu'lu'atul Majusi ya kashe Sayyidina Umar, to mu binciko ranar Umar ɗin nan mu mai da ita ranar bakin ciki. Ko kuma a ce Abdullahi bin Saba shi ya kashe Sayyidina Usman, kamar yadda Hukumatu mina tarihi ya tabbatar.
Na'am. Na'am.
To shikenan sai mu binciko ranar da aka kashe Sayyidina Usman mu mai da shi ranar bakin ciki. Abdurrahman Muljamul Muradi shi ya kashe Sayyidina Ali. Sai mu binciko ranar da aka kashe Sayyidina Ali mu mai da ranar bakin ciki. Talha da Zubair duk kashe su aka yi. Abdullahi bin Zubair fille masa kai aka yi, yadda aka kashe Husaini shi ma haka aka fille masa kai, aka cike gawarsa wajen shekaru, kuma aka ɗauki kan aka kai wa babarsa Asma'u binta Abubakar.
Subhanallah.
Duk waɗannan abubuwa ne marasa daɗi da suka faru a tarihi, ba a son a zo a mai da su siyasa domin a cimma wasu buƙatu ko wasu manufofi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Da haka a taƙaice wannan shine abubuwan da suka faru waɗanda suke da alaƙa da waɗannan kwanaki da muke ciki na watan Almuharram. Kowa ya ƙoƙari ya zama mai yafiya. Sannan abu na ƙarshe, mu dinga hisabi da lissafi. Kwanaki na tafiya, lokaci na tafiya, muna kusantar kabari, muna kusa da lahira.
Allahu Akbar.
Sai ka ji an ce shekara guda ta wuce, akwai watanni 12 a cikinta, akwai kwana 365. Kowace rana muna da awa 24, minti 1440. Yaya muke sarrafa waɗannan awanni da waɗannan mintuna da waɗannan kwanaki da waɗannan shekaru? Su ne rayuwarmu. Alwaqatu huwal hayatu. Alwaqatu kasayfi in lam taqtahu qata'aka. Lokaci kamar takobi ne, in baka yanke shi ba sai i yanke ka. Saboda haka ya kamata mu yi amfani da lokacinmu wajen bin Allah. Ko mu san akwai tambayoyi da za a yi mana guda bakwai a lahira. Uku a kabari, huɗu a gaban Allah. Ukun kabari shine man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Na gaban Allah shine la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. An malihi min aina iktasaba wa fima anfaqahu. Wa an ilmihi fima amila bihi. Wa an jismihi fima ablahu. Wa an umrihi fima afnahu. Kowa zai wa Allah zai tamsa a tambaye shi a kabari, waye mahaliccinka? Idan mumini ne ya ce Allah, in munafiki ne ko kafiri ba zai iya ba da amsa. Za ta tambaye ka wa ma dinuka, in mumini ne zai ba da amsa, munafiki da kafiri ba zai iya ba da amsa ba. Wa ma dinuka, mumini zai ba da amsa, kafiri da munafiki ba zai iya ba da amsa ba. Sannan hukuncin da za a yi mai tsanani a lahira shine akan wanda ya zubar da jini, wanda ya kisan kai. Sannan hisabin da za a fara yi shine sallah. Sannan kowa Allah zai masa tambaya huɗu. Na baka kuɗi, ya ka nemi kuɗin, ya ka kashe kuɗin. Na baka ilimi, ka yi aiki da shi. Na baka lokaci, ya ka sarrafa shi. Na baka ƙuruciya, mai kai ta yi har ta tsufa. Saboda haka muna fata Allah ya sa abubuwan da muka yi a waccan shekara da ta gabata mummuna, Allah ya kankare mana, kuma Allah ya sa ba za mu aikata mummuna irin wannan ba a sabuwar shekarar da ta shigo.
Amin. Amin ya rabbi.
Abubuwan kuma da muka yi mai kyau a waccan shekarar, Allah ya sa mu yi ninkin ba ninkinsa a wannan shekarar.
Amin.
Abubuwan da muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana, abin da muka yi daidai Allah ya karɓa, Allah kuma ya sa rayuwar mu kullum ta fita da alheri da ci gaba.
Amin. Amin. Amin.
Allah kuma ya sa ƙara, Allah ya sa kwanakin da muke ƙarawa su zama alheri ne gare mu.
Amin.
Domin ya ce duba liman ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu. Madalla ga wanda ya tsawon rai kuma ya aiki mai kyau.
Allah ya saka da alkhairi. Malam ya mana karatu, a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, ya kuma rufe da addu'a mai matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi ya kuma amshi addu'ar da yayi, karatun kuma da yayi Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon yin aiki da shi. Kamar yadda muka yi alƙawari, yanzu lokaci yayi, kuma kamar yadda tsarin shirin yake, lokaci yayi da za mu bar mai kallo da saurare mu ba shi damar da muka saba bashi don ya kira ya yi tambaya, tambayoyi masu ma'ana masu amfani, sawa'un tambayoyin nan sun shafi karatun malam ko ku a'a ba sa cikin karatun malam, an baka dama ko an baki dama ku yi tambaya. Lambobin da za ku yi amfani da su su ne lambobin da muka saba bada waɗanda ba su canza ba: 08145687335 da kuma 0900651436999. Waɗanda kuma suke biye da mu a sauran jihohi da ƙasashen da ba wannan ƙasa ba da kuma jihohin da ba wannan jiha ba, su ma ga lambar da za su yi amfani da ita wacce za su iya kira su yi ma malam tambaya. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? Muhammad Sani Haruna da Katsina.
Ina wa malam barka da zuwa wannan fili, kuma muna jin daɗin wannan shiri da kuke mana. Allah ya saka da alkhairi.
To amin, mun gode.
Na'am, kana da tambayar da za ka yi wa malam?
A fatan alkhairi nake wa malam, Allah mai da shi gida lafiya.
To amin Muhammad Sani, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ala Abdurrahman, barkanku da dare.
Barka dai.
Kuna tare da Lawal Ladan Oda.
Na'am Lawal Ladan, muna jin ka, tambayar ka.
To Malam, Allah sa ka da alkhairi da wannan.
Amin. Amin amin. Kamar wayarka tana yin ƙasa ƙasa.
Tambayar da nake da shi musamman abin da ya shafi na azumin nan ne.
Na'am.
Shin kamar idan Allah ya sa mutum, Allah ya sa rayuwar shi ta kai zai yi wannan azumin.
Na'am.
To sai dole ne sai ya yi sahur ya kwana da niyya, ko dai in ya ɗauki niyyar shi misali tun cikin dare ko bai tashi da asuba ba niyyan ya yi, ko dai dole dole shi ma kamar yadda ake na Ramadan sai mutum ya kulla niyya sannan ya tashi da shi?
To malam ya amsa maka, amma an samu cikin bayani zai ƙare maka bayani.
Da fatan malam zai koma gida lafiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Maryam ce daga Kano.
To Maryam daga Kano, muna jin ki Maryam.
Yawwa, Allah Ubangiji ya sa duk abin da malam ya yi magana a kai ya zamana muna koyi da shi. Sannan ina son malam ya ja hankalin 'yan uwa musulmai akan kiyaye harshe don Allah.
Na'am. To insha Allah malam zai jawo hankalin ƴan uwa musulmi akan wannan.
Na gode, Allah mai da malam gida lafiya.
To amin Maryam, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, barka dai, wa ke magana? Awwalu Rabiu daga Kano. Muna jin ka, tambayar ka. To tunda ya baro Kano ya shigo Kaduna? To amin Awwalu, mun gode ƙwarai. Muna jin ka, muna jin ka.
Yau wannan satin ya yi huɗu a
Shi dai haka na ji ya yi zancen azumin na haka, ya ce azumci 9 ko da 10 da 11. To Allah dai bai sa na ji ƙarshen wallahi hudubar tasa ba dai, amma na
Ya ji wannan karatun?
Amma wannan karatun da kake saurari yanzu da kai aka fara?
Eh, wannan gaskiya ba da ni yanzu na kunna da wasa kenan.
To ka same mu a Telegram ɗinmu da za mu tura ma, za ka samu karatun malam bayan ya gama insha Allah.
To ba dai.
To mun gode ƙwarai, mun gode.
Amma ƙarin
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Salam, barkan ku da dare, barkan ku da ƙoƙari. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah tun da ba tare da yaji mutum da dare ba, sai bayan musu duk da ya yaji da ya ga ba zai samu wannan kuɗin da yake bi ba. To malam, yaya wannan magana take a musulunci? Ina so a ƙara mana da kira Allah. Na gode, a tashi lafiya daga Alhaji Bello amfani.
To
Kafin a raba gado.
Na'am.
Shi kuma shi ya san niyyar da ta sa ya yafe, ta yi wa tausayawa marayu yayi. Ya ga da yana da rai yana sa ran zai bashi. Yanzu kuma ya rasu, ya ga ya bar mata, ya bar ƴaƴa, kuma ya ce a bashi kuɗi, sai ga kawai ƙara yafe musu.
Na'am.
To kaga ai ya kyauta.
Na'am.
Saboda haka wannan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa ke magana?
Sunana Tahir Umar daga Bauchi.
Tahir Umar daga Bauchi. Me tambayar ka?
Tambaya na malam game da abin da ya shafi riba ne malam.
Game da mene?
Abin da ya shafi riba.
Riba. Na'am, malam na jin ka.
Eh, ba yawa bashi da ake. Yace nace kamar mutum yana ba da bashi, irin bashi da ake bayarwa wai sai da kaka a mayarwa. Za a ba da mutum buhun masara, sai a ce amma da kaka zai biya, sai a yi kuɗin masaran a yanzu yadda ake da kaka, kuma abin da zai biya farashi zai zamo cewa ya misali kamar yanzu buhun masara ana cewa misali a ce 25,000. Sai a ce da kaka ma a wannan kuɗi zai biya, sannan kuma sai a ƙara wa ainihin wato wani
A ɗora masa wani abu a sama. Eh, tambayar ka ta fito, Malam Tahir, malam zai amsa maka yanzu nan insha Allah. To mun gode. Akramakallah, ka yi tambayar Tahir daga Bauchi.
To, abinda Malam Tahir yake nufi shine mutum ya ba da masara, shi kuma ya biya da masara. Kaga an yi haramun. Domin jinsi ɗaya ne kuma ɗaya zai fi ɗaya yawa. An yi rance a jinsi, za a ba da buhu ɗaya, shi kuma za a ba da biyu. Maimakon haka kuɗi ya kamata a ba mutum. Kawai ka ce wa mutum na siyi buhu 10 na masara, ga kuɗin. Duk yadda ta kama farashi sai ka bani. Wannan shine salafi ko salami. Wanda shi shari'a ta yi sauƙi. Yana da buƙatar kuɗi yanzu amma bai yi noma ba. Saboda haka sai a yi ciniki a siya. Idan lokaci ya yi sai ya bayar da abincin. Amma a ba da abincin kuma irinsa za a bayar, kuma iri ɗaya, kuma ɗaya fi ɗaya yawa. A wannan shi ne haramun.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Ana magana da Muntari Sabon Kawo.
Wane?
Muntari Sabon Kawo.
Muntari Sabon Kawo daga Kaduna, muna jin ka.
Ina malam barka da zuwa.
Na'am.
Tambaya na shine a nan kamar mutum ya sallah da najasa a cikin kafi, bayan ya gama sallah ya ga najasa.
Mutum ya yi sallah da najasa a jikinsa, bai san akwai najasar ba sai bayan da ya idar da sallar sannan ya ga najasar.
A cikin kayan, eh.
To me hukuncin sallar ko?
Haka, eh, sai kuma ɗayan tambaya.
A ɗaya ake yi malam, ya haƙuri Malam Muntari.
To na gode.
To mun gode. Akramakallah, ka yi tambayar Malam Muntari.
Idan mutum yana sallah a jikinsa da najasa bai san da ita ba sai bayan ya yi sallama, a adafil waƙati.
Na'am.
Ya sake idan lokaci bai fita.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Da kamar ne Abraman da ke Mando.
Abdulrahman daga Mubi. Tambaye tambayar ka.
Mando.
O, daga Mando, me tambayar ka Abdulrahman?
Tambaya na ne, ina ma
Na'am, malam na jin ka. Muna jin ka, Abdulrahman.
Tambaya da nake so ya numala, wani Kristan ne ya ba da kuɗi aka gina masallaci. In dai ya mutu za a yi mai addu'a?
To za ka ji amsa a bakin malam. Na'am, akramakallahu.
To ya ce Kirista ya ba da kuɗi an gina masallaci.
An gina masallaci. In ya mutu za a masa addu'a?
To wace addu'a za a ce masa? Mai addu'a? Me za a roƙa masa?
Na'am.
Abin da za a roƙa masa zai faɗa miki.
Na'am.
Idan yana nufin a ce Allah ya saka masa da alheri bisa wannan masallaci da ya gina, to kaga wannan yayi.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya ce Allah ya biya shi gwargwadon abin da ya yi, kaga wannan yayi.
Na'am. Na'am.
Amma in ya ce Allah ya ji kansa ya sa shi a aljanna, to a nan rigima take.
To Allah ya sauke. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Yawwa, kuna magana da Salisu daga jihar Jigawa.
Salisu daga Jigawa, me tambayar ka?
Yawwa, tambaya ta kamar mutanen da kamar masu gida haka wanda suke dan fita irin ciranin nan ana ba da sadaka ta kai ɗin nan, misali idan mutum ya dawo zai iya yin ta ne ko kwa?
A ina azumi ya same ka?
Ya ake ciki?
Azumi ya same ka a can wajen cirani?
Ya a azumi bai same ni a gida ba, bai same ni a gida ba.
Da me yasa bai waya ya je abu?
To me yasa baka buga waya ka ce a cire maka ba?
Yawwa, shi ne dama tambayar da zan yi kenan a kai.
To ka cire ɗin?
To malam ya tambayar ka, malam ya ce wai ka cire?
Eh, na cire daga baya.
To shi kenan ya zama sadaka.
To wai malam ya ce ya zama sadaka.
To malam, Allah ya saka da kai, na gode, na gode.
To mun gode ƙwarai mu ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Suna na Umar Bello Datti Malumfashi.
Umar, muna jin ka daga Malumfashi ko?
Eh, ba shakka.
Tambayar ka.
A su wannan shiri ne yanzu da na buɗe wannan gidan TV.
Hello Umar.
To amma sakamakon haka.
Kamar layinka na yawo, Umar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Eh.
Muna jin ka. Idan mutum ya bugo ya rage akwatin talabijin ɗinsa ko rediyo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Abdulrahman, ban da amsar tambaya na ba ne, Lawan Ladan Ura.
Wace tambayar?
Na yi tambaya kan cewa shin wannan azumin za a iya tashi da shi ko babu niyya, mutum ya waye gari?
Sai mutum ya yi niyya.
Manta lissafin ƙirga yau za a yi ko dole sai ya kwana da niyya?
Sai ya kwana da niyya, sai dai mantawa yi.
Ka ji amsar ka?
Na ji amsa ta.
To mun gode, Malam Lawal. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Na wuni lafiya.
Lafiya lau, wa ke magana?
Lafiya ta, ina wa malam barka da zuwa.
Na'am, wane ne?
Mai magana Haris Baban Afra daga gidan Malla Dan Busha.
To Malam Haris, muna jin ka, tambayar ka.
To, tambayan da zan malam shi ne, a mutumin da ke tashi da janaba zai iya sallah da taimama ko a'a har sai ya yi wanka?
To malam zai amsa maka insha Allah. Kada maka ka yi tambayar sa.
Dama da janaba ai sai an yi wanka sannan ai sallah. Ko?
To assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na wuni, malam.
Lafiya lau, a rage TV ko rediyo, wa ke magana?
Mama Okasha ce.
Mama wace?
Okasha.
Mama Okasha daga ina?
Daga Makarkuro.
To muna jin ki, Mama Okasha, tambayar ki.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, me tambayar ki?
Na bugo ne ita dama da Allah ina son lambar malam.
To malam zai baki insha Allah.
To da, na gode.
To mun gode. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ana Abdulrahman, barka da dare da akramaka Allah, ina mai barka da zuwa.
Na'am, barka dai, wa ke magana?
Alhamdulillah, Abdullahi dan mutan a nan unguwan Hari.
Na'am, tambayar ka.
To alhamdulillah, malam, tambaya ta akan mutum yanzu misali.
Na'am.
Ya zuba akan yi kisan mutane haka misali. To sai shi kuma aka zo daga baya ya sa ana kashe mutane, sai kuma shi aka kashe shi. To sai na ji malamai suna cewa wayannan wanda suka sa aka kashe shi daga baya laifin da ya kwasa ya tattara akan shi.
Na'am.
To shi ne nake so malam Allah ya warware mana wannan tambayan, kara gamsuwa akan wannan bayani.
To malam zai amsa maka insha Allah.
Allah sa tashi lafiya.
Amin, akar makalla ka yi tambayar sa.
Wannan sai an je lahira.
To hukunci
Zai faɗi dalilin da yasa ya kashe mutane, shi kuma faɗi dalilin sa aka kashe shi.
Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Hello?
Hello, wa ke magana? Na'am.
Abdulkadir na an jami'ai dogon.
Abdulkadir daga ina?
Daga Kabo.
Daga Kabo. Me tambayar ka, Abdulkadir? Abdulkadir, layin ka bai fitowa sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa alaikum assalam. Wa ke magana?
Sunana Ali Kabiru daga Kano.
Alhaji Kabiru, me tambayar ka?
Allah ya yi wa malam fatan alheri da Allah ya dawo mana da shi Kano lafiya.
Mun gode, Alhaji Kabiru.
Amin, amin. Amin, amin. To mun gode ƙwarai. Kuma kalla kana sun san ka fito ne. Assalamu alaikum.
A kai ka gaya musu ba. Gashi nan ka nuna ni live a Kaduna.
Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ki, wa ke magana?
Daga Hajiya Zulai ne.
Hajiya Zulai daga ina?
Daga Nasarawa State.
Nasarawa State. Malam na jin ki, me tambayar ki?
Na kira ne dama in gaida malam, ina gaishe shi kuma ina mashi fatan alheri yadda ya zo lafiya, Allah kuma da shi gida lafiya.
Amin, amin. Malam yana godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka da yawa, ke magana?
Barka, gana magana da Alhaji Aliyu daga Jega.
Alhaji Aliyu daga Jega. Me tambayar ka, Alhaji Aliyu?
Malam, ina tambaya ne idan mutum idan ya samu hatsari ko jin ciwo.
Na'am.
Kamar aka to aka ce to kurma wurin ba a son ya taɓa ruwa.
Na'am.
To idan ya ɗaure wurin da leda ko wani abu ya rola, akwai lafiya ko ya kamata?
To malam zai amsa ma, akan makala ka yi tambaya Alhaji.
Abin da ya kamata ya kenan, ya rufe gurin da bandeji ko ya sa leda. Idan ya zo alwala sai ya tsallake gurin, sai ya shafa, ya shafa hannunsa, sai ya shafa kan gurin, shi kenan. Ya ke kira almasau alal jabira.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Sunana Nura daga unguwan Sanusi.
To muna jin ka Nura, tambayar ka.
To Allah ina son malam ya mun bayani akan dala'ilu. Ina jin dala'ilu, dala'ilu, dala'ilu.
Dalailul khairati wa shawariqul anwari. Na ma bayani.
Shikenan.
Shikenan mana.
Akramakallah, ga wata tambaya ya ce assalamu alaikum. Matana tana da yaro mai shan nono, kuma ana haka sai ga ciki wata ɗaya. Muna iya zubar da wannan cikin tun da wata ɗaya ne domin tana samun matsala idan ta samu ciki a irin wannan yanayi misali.
To wace kai mata ciki? Da kasan tana samun matsala. An yi ciki ba a zubar da shi sai dai
Wai suna ba da tazara.
Eh, to ai yanzu ba su ba da tazara ba. Tun daga ciki na.
Kaga ba wanda zai fatawa a zubar da ciki, sai dai ya za a yi a kula da cikin, a kula da ɗan.
Na'am.
Su je asibiti a ba su shawara tun da cikin ya faru.
Na'am.
Da ya sani sai ya tsarin da ba za ta ɗau ciki ba har sai ta gama shayarwa.
Na'am.
Amma tun da ya je ya ciki, ba wani malami da zai ce a zubar da ciki, ko shege ma ba a zubarwa balle na halal.
Na'am.
Saboda haka yanzu ya za a kula da cikin, a kula da ɗan.
Na'am.
Akwai shawarorin da za a ba su, ta kula da cikin, ta kula da ɗan.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana? Ban ji ba.
Musa Muhammad.
Muhammad daga ina?
Daga Lagos.
Daga Lagos, me tambayar ka?
Ina so da Allah ya mada yana da wani guri na WhatsApp da Allah ya zo na ma cikin guri.
Ya jona ka a group ɗin shi na WhatsApp? To malam zai amsa maka.
Ga 'yan WhatsApp ɗin suna jin ka ai. Sai a ba su lambar ka. 'Yan WhatsApp ɗin sun je waƙa, za a ba su lambar ka ya su jona.
Eh, insha Allah ka yo text, insha Allah za a ba su number mun gama a cikin wannan layin da ka kira. To mun gode ƙwarai, mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana? Hello? Kai makalla, bari mu ɗauki na ƙarshe, lokaci ya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana?
Abubakar Sabo na Daba daga nan Kaduna in tukwane.
To muna jin ka Abubakar, kai na ƙarshe.
Yawa, tambaya na zuwa ga malam shine, uba ne kafin ya mutu ya bar wasiya akan cewa in ya mutu ‘ya'yansa su koma wurin iyayensu mata. To akwai matan da ya saka kafin ya rasu wanda ɗayan ‘yar tana wurin ɗayan matan nasa. To bayan ya rasu tana buƙatan ‘yan nata, su kuma wayan ‘yan uwan mijin sun ce a san ba za su bayar ba. To Allah shine malam yayi bayani ya ja hankali akan maganan bin wasiya.
To lokaci ya ƙure, amsa ka ta ƙarshe za a baka, ka yi haƙuri akramakallahu.
To.
Ya kamata wanda ya ji wannan wasiyar ya je ya faɗakar da su. Cewa babanta ya wasiya a maida ta wajen babarta.
To shi kenan. To akan jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malam na awa guda. Kafin mu rufe shirin, akwai wanda yake buƙatar ya samu wannan shiri, yana iya sake kallon wannan shiri ta adireshin Facebook Muktar Ishaq Abdulmumini. In kuma yana buƙata a tura masa a WhatsApp, yana iya amfani da 08063230578. Idan kuma yana buƙata a tura masa a ta ɓangaren a Telegram, to ya nemi DITV Dausayin Musulunci. Insha Allah idan ya nemi DITV Dausayin Musulunci ta ɓangaren Telegram, za a tura mishi wannan a karatu da malam yayi da ma sauran karatuttuka insha Allah ta'ala. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na awa guda, sannan muna godiya ga shi malam wanda ya ba mu lokacin sa awa guda, kamar yadda na faɗa, bayan karatuttuka da ya gabatar kafin ya iso nan. Sai dai insha Allah ta'ala muna sa ran wannan ya zama shine dawowa na biyu bayan hutun da malam ya ɗauka na sama da shekara 2. Insha Allah ta'ala ba za a jima ba malam zai zo majalisin malamai da kuma sauran shirye-shiryenmu na wannan gidan talabijin. Sannan wannan shiri shi kansa, kamar yadda na faɗa tun farko, malam ya samu da hannun su malam a ciki. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara girma, ya ƙara ɗaukaka, ya ja kwana, ya sa albarka a cikin rayuwa. A madadin shi malam da ya kasance tare da mu tsawon awa guda da kuma abokan aiki da suka tallafa mana wajen kawo muku wannan shiri ɓangaren talabijin da rediyo baki ɗaya. Jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Masha Allah.